Wallahi mutanen da ke da rauni wato sun fi yawa cikin sojojin da Annabi ya taho yaƙin nan wanda aka yi na Uhudu. Ana gama yaƙin, kafirai sun juya suna tafiya, sai suka sake aiko sako: ga mu mun juyo, za mu me yasa ma muka yi kuskure, za mu koma Maka, bari mu karasa Muhammadu da jama'ansa kawai. Sai suka aiko sako. Manzon Allah yana cikin garin Madina, sai ga labari ya iso, ai kafiran Makka fa sun juyo, sun ce ai sun ma gane kuskurensu, tunda dai sun jikata musulmai, bari su karasa su kawai. Sai manzon Allah ya ce, o to haka ne? Sai manzon Allah ya ce, to duk wanda aka je yaƙi da shi jiya, da shi za mu koma, kar ma sabo ya shigo. Don Allah ku ji imanin Annabi Muhammad, ku ji ƙarfin halin manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda ba a yi yaƙin Uhudu da shi a jiya ba, haramun ne ya fito a tafi. Waɗanda aka jikatan nan mu ne za mu koma a ƙara sabo. Wallahi Jabir ya ce sai a tafi, in aka ta ana sai da aka bi Madina ana sanarwa, kar wani ya yadda ya fita wannan yaƙin da za a yi na yau sai wanda aka yi da shi jiya. Ce to ai ga su kuma wani ma bai iya tafiya. A ce ku sai a kama mutum, a kama kafa, wannan ya kama kai, sai a dora shi akan raƙumi yana kwance da ciki, sai raƙumin a kora shi a hakan wai zai tafi yaƙi. Ɗora su ake akan abun hawa. Manzon Allah ya ce sai mun tafi yaƙin nan mu ɗin dai da muka jikata. Saboda haka sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin suratu Ali Imran: alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaji fa Allah yanda ya saukar da aya ta yabo ga Annabi Muhammad da sahabbansa, waɗanda labari ya iso gare su mutane sun shirya gangami.
Allahu akbar. Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube domin samun sababbin videos da zarar mun ɗaura. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.